Kai ne?
Abdullahi. Kai, zuru ta ci zuru. Zuru ta ci zuru.
Zuru ta ci zuru kuwa.
To ta za a yi? Ni za mu kwacen waya. Saboda Allah.
To ya za a yi?
Yau ta gari.
A ba shekaran jiya.
Saboda Allah.
Allah wallahi.
Kai. Ai ni ma na kwana 7 da dawowa.
Haba.
Na rantse da Allah.
Shi sa na jima ban ganka ba.
Ai na aikata wani yaro ne a Lagos. Na ma jazo.
Shi ka aika?
Na aika shi ne na dawo. In Allah sa biya lafa sai in koma.
A to ni kaina ina tunanin zuwa jibi zan koma saboda akwai wani gaye da nake so in kwanta mawa, wani justice ya haye mini.
Saboda Allah.
Dalilin da yasa na dawo kenan.
Na dawo ne mori gari na yaro. Ashe yara duk sun girma. Ka san ina ɗan shekara 12. Ne Lagos. Ga shekara ana neman shekara 47. Ka san abin da ban ya sa na magarin nan. In fyaɗe na yi.
Fyaɗe kuma?
To yanzu haka ma wata yarinya na samu ne mata ta ƙarfi.
Kamar ta ƙarfi?
Ina rantse da Allah.
Yarinya ƙarama ce ko?
Kai babba ce.
Babba ce?
Babba ce.
Mutum ya baka ji ba kai.
To ina?
To yanzu ina ka samu wannan waya?
Wannan waya ai cinta na yi.
Cinta kai?
Wallahi tallahi.
Mutum yana kana To yanzu ya za a yi?
Na rantse da Allah.
Ni ka san fitin da na dawo garin nan fa shiru ne. Cikin 'yan matan nan naka a samu ni ma dai ko dai wata agoga mu.
Kai. To fara kake so ko chocolate?
Ka san ina son farar mace. Fara za ta fi gaskiya. A saman mun farar mace.
To shikenan. Wanda ni ma na samu. Yau kwana uku. Ai na ga kawai zan ƙara lallaɓo ta. Ka zo gobe.
Kawai.
Ina rantse da Allah.
Shikenan. Sai mu haɗu.
Zan shige.
Eh, ba wani abu.
Madalla.
Sai mu haɗu.
Yawa.
Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'ada. Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada, 'yan uwa, mu bi al'ada. Mu bi al'ada, 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada, ɗan uwa, riƙe al'ada. Rike al'ada, ɗan
Abdullahi. Ka zo ta samu. Ka tambaya. Layin Bala. Da ka sha wani lungu, za ka bugun kwano. Ka buɗe ƙofar. Ko ka shigo.
Bi al'ada, 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa.
Ga hannuna ki riƙe, kin ji gwanar tsafta. Ni da ke mun zama ɗaya, zuciya ta furta. Ke na kalla, ke na hanga a cikin mata. Zani taka na yi juyi da rawa ta mu ta Hausa.
Rike al'ada, 'yan uwa, mu bi al'ada. Mu bi al'ada, 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa.
Lafiya?
Na shiga uku. Yayana ne fa, yayana ne a ciki.
Wai.
Za ka ci amana?
Ashhadu an la ilaha illallah. Wala awwal wala akhiru.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren Basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir, wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum, da izinin Allah idan kai amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke bada ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa kai amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza, ana kiran shi 99 Rocket. Sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban kankancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira